Jihohi da ka shiga ko ina, to ƙasashe fa su ma ka taɓa tsallakawa?
Eh, sosai ma kuwa. Na je Ethiopia, na je Dubai, na je Oman, na je Senegal a ɓangaren Afirka, na je Nijar, dama wannan gida ce. Yawwa, na je South Africa, wanda duk wannan sana'ar fim ita ta kai ni waɗannan gurare. Na je Benin Republic, wato Cotonou.
To nan sabga yanzu me kuma burinka?
To, ni dai burina, kamar yadda muka shige ta lafiya, Allah ya sa mu ajiye ta lafiya. A san idan babu makoyi da tuni gwani ya ƙare. Tunda kaga ba zai yiwu a ce kullum muna girma, kullum muna girma, muna tara iyali, kuma kullum muna ci gaba da wannan ita drama. Muna fatan Allah ya fito mana da abin yi, mu kuma buɗe namu na kanmu, ya zama muna da industry tamu ta kanmu. Bayan Kannywood ɗin, a ce ina acting, kuma za a zo misali ina da yara, kamar yanzu ma ina da yara, tunda ina da kamfani na na kaina mai rijista. Na yi rijista up and down, na yi ta sama, na yi ta ƙasa. Sunan kamfani na Baba Ari Global Enterprises. Kaga ai sai godiya ga Allah.
Gaskiya ne, gaskiya. To a cikin wannan sabgar ta kuma ta harkar fina-finai kenan, ko da ke yanzu gashi ka ma sanar da mu kana fina-finai, kana kuma da yara, kana kowane ɓangare. To yanzu a cikin wannan harkar ita kuma, bayan shi yanzu tsoho, akwai wani role da kake yake burge ka a ce ka hau shi?
Eh, a gaskiya akwai role da dama. Nakan fito a mai gari, ina son fito a mai gari, ina son kuma in ga na fito a irin attajiri, amma irin wanda ba a mora, a ce ƙanƙamo ne. Kuma ina fitowa a saurayi ko matashi. Eh.
To yanzu kamar karatu an yi nisa ne a kansa?
Eh, gwargwado na yi ɗan nisa a karatu, amma ba can ba. Bayan na gama primary school, na tafi Government Junior Secondary School Sabuwar Ƙofa. Daga nan na shige na tafi Government Senior Secondary Grammar School Sharaɗa. Bayan mun gama, mun zana jarabawa, mun yi kandi, ban zauna ba. A 1999 na shige na tafi Federal College of Education Katsina. Na je 1999-91 season, na je na yi preliminary studies, watan sharar fage. Allah ya bani nasara, na samu shiga a ajin farko na NCE. Na karanci ɓangaren zane-zane, watan Fine and Applied Art Department. Na gama a shekarar 1995. Yanzu haka ina da kwalina na NCE, kuma na ɗan fara taɓa aikin gwamnati, teaching. Daga baya kuma sai na buɗe shagon kaina, ina yin zanunnuka, sannan kuma ina yin fentin gidaje. Expert Painters Association, har ta kai ta kawo na ma samu wani muƙami. In an tashi ba da misali ne, za ka ji an ce Baba Are mai fentin amare.
Ka ce kenan bayan harkar fim kana gwada da hadda fenti.
Eh, na yi fenti kuma na yi sana'ar fata.
Alhamdulillah. Ashe dai ba haka da ake wasu dinga a zaune ake da fim aka dogara ba wani sana'a, ashe ku duk ba haka abin ya shigo muku ba. To alhamdulillah. To yanzu abin da muke so, ko mai kallon ma yake so a wannan tasha ta Bandar Hausa TV, ka gwada mana cewar ga fa da wanda muke hirar nan, wato ya Baba Arin yake.
Da farko dai ba ka yi min wata, ka yi wata mantuwa, ba ka tambaye ni ɓangaren iyali ba. Ka san dai ba za a kalli kamata a ce ba ni da iyali.
Gaskiya ne, ai kuwa sai a gaya musu.
Yawwa. To, ina da matata Hajiya Farida da kuma 'ya'yana 10, maza biyar, mata biyar. Ina da yara takwas, Allah ya bani Hassan da Husaini. Ana tsakiyar cutar coronavirus.
Kai.
COVID-19. Aka haifar mun Hassan da Husaini, kuma gaba ɗayan mu da mu da su suna nan cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, Allah ya raya.
Kuma bugu da ƙari, tabbatar mutuwa an ce cire kai, kama da wani bata wani, gurbin ido ba ido ba ne, ni ne real Baba Are ɗansa mulmulin dattijo.
To masu kallon mu, kun ga ya nuna muku lalle shi ne. Kun ji abubuwan da ya dinga gaggaya muku, ya nuna cewa lalle a wannan shiri namu mai suna An Kajiwa Ne Ba Banza Ba. To ko iya wannan abubuwan da ya faɗa, kun ga kenan an kajiwa nan ba banza ba. Don haka tashar Bandar Hausa TV tana godiya a gare ka, tana godiya, mun gode, mun gode, Allah kuma ya taimaka, Allah ya bada sa'a, Allah ya dafa. Mun gode. To masha Allah, to wa alaikas salam, alhamdulillah, tashi lafiya.
Zakaran soyayya kukuruku, na yi kuka na kukuruku wajen mai sona kukuruku.
Zakara na hakika kukuruku, kane ƙaunar ka kukuruku, sai ka ja baya kukuruku.
Ni ne ɗan zakaranki, na zo bana raki, ki bani so ƙaunarki, karki yo min tsaki, soyayya ba mamaki, karki sanin in kuka kukuruku.
Zabai ba na san ka, kar ka sa na tsane ka, bakin jini fa gare ka, sakare ban san ka, akwai maza a gaban ka, ka je ka tayi kukanka kukuruku.
Aba ina ƙaunarki, zuciya ba burki, nani na zo gabanki, zana baki masauki, ki zan amaryar ɗaki, ki je gida na ki zauna kukuruku.
Na zarce matsayinka, ɗan aiki na kira ka, ka dame ni zan sa duka, surutu ba na ɗauka, da wani dogon takalmanka, ƙebar ƙebar ka zo kukuruku.
Ni ne ɗan Saudiya, na zarce Indiya, ba na so ki sanya, ki bi ni ba na ƙarya, gidana sai taliya, za ki ci ta da manja kukuruku.
A hakan dai zan aure ka, wai na zamo matarka, ba kifi na magonka, ba madara sai kuka, ka ce na zamo matarka, ka je can kai kukanka kukuruku.
Zakaran soyayya kukuruku, na yi kuka na kukuruku wajen mai sona kukuruku.
Zakara na hakika kukuruku, kane ƙaunar ka kukuruku, sai ka ja baya kukuruku.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.